Takaici ne. Kuna ganin yadda aka zo malamai aka yi fata-fata da su, suka rinka zuwa gidaje suna haɗa fitina, suka rinka zagawa da wannan ƙungiya da wannan ƙungiya a buga kansu. Kullum muna gaya muku tsarinmu shine sarakuna ku sarauta ku tsaya nan, 'yan kasuwa haka, malamai haka, ma'aikatan gwamnati haka. In kowa ya tsaya inda yake sai a zauna. Wannan duk sun tafi, yanzu gidaje sun kawo fitintunu da sauran abubuwa. Matsalar da muke fama da ita a Najeriya shine da gwamnoni da ciyamomi, kai har shugaban kasa. Ran da ka zama shugaban kasa sai ka ɗauka tun da ake ba taɓa shugaban kasa ba. Saboda haka da ka kanka aka fara ran nan za ka shiga ka ƙirƙiro abubuwan da suke za ka yi wa mutane. Bayan kuma in ma da a gurin kake baka ma san abin da ake ba, baka ma fahimci abin da ake ba. Waɗansu kuma dama ba ma daga cikin tsarin suke ba ake kawo su su zama gwamna. Wannan babban matsala ce. Yanzu kamar abubuwan da suke faruwa wanda suka shafi wannan mahawarori da ake ta yi akan abin da ke ya shafi harkar addini. Mu musulmi ne, kuma komai karatun ka kai ɗan siyasa, kar ka fita da sigar wai kai malami ne, ka tsaya nan kawai kai ɗan siyasa. Inda wani mai rabin karatunka a gurin, inda ka san zai maka sallah daidai ce ne, shi ya wuce ya yi sallah, shi ya samu girma, kai ma ka samu jin daɗi ka san shi. Kar ka tafi ka ce kai ne mai sarauta, kai ne malami, kai ne ɗan kasuwa, kai ne kaza, kai ne kaza. Kuma kar ka zama mutum wanda zai ɗauki harka addini ka zama wanda muke cewa masu ci da addini. Ka ga wata dama ka je ka cusa kanka don ka samu wani farin jini, ko don ka samu wata ɗaukaka, ko ka samu wani abu, kuma baka damu da abin da zai sami su wa'annan mutane ba, ko kuma shi kansa addinin abu. Wannan shi muke gani, kamar da kuka sani ana ta muhawara yanzu a tsakanin malamai. Mu abin da yake damun mu a matsayin wa'anda muka shiga cikin harkokin siyasar nan shekara da shekaru, kuma wa'anda muka yi aikin gwamnati daban-daban, wanda a wannan bangarori guda biyu kamata yi mu zama shehunan malamai, kamata yi a ji me ake so. Kuma wa'annan mutane da muka ɗora su, Allah ya ba su sa'a suka yi nasara, mun ɗauka sun gane. A wannan lokaci na taɓa baku labarin abubuwan da muka gaya musu: kada ku je ku shiga cikin harkar da ba ta ku ba, ku ce kun shiga cikin harkar addini. Kar ku je ku sa iyalanku a cikin harkokin siyasa. Kar ku je ku rinka faɗan ƙarairayi da sauransu a raina ku, a rinka cewa in ka ji ma ya rantse ita ka tabbata ƙarya ne. Wannan ba tsari ne na ɗan Kwankwasiya ba. Yanzu an waye gari, duk da dai a rediyo muke ji da social media da sauransu, a maimakon irin wannan abubuwa in sun faru ka zo ka tambaya wai shin me ya kamata a yi. Abin da suke a halin yanzu ba shine daidai, amma ba sa so su ji saboda suna ganin akwai wani abu na siyasa da zaka bantara, su haka suke zato, kuma ba haka bane. Idan wani malami ya kawo wani abu wanda yake ba daidai ba, kai dama baka shiga ciki ka ce kana nan ko kana can ba. Abin da za ka yi na fari shine ka gayyato shi ku yi magana. Idan wannan magana ba ta yi ba, ba a samu nasara ba, to shi kenan sai ka gayyato waɗansu wanda ya kamata, kuma kada ya kai fushi a sake zama. Idan wannan ba ta yi ba, to kaga abu ya tafi sama kenan. Abin da za ka yi, abin da yake ya shafi tsaro inda shi, sai ka miƙa shi wajen tsaro. Su ba su tsaro ba su da fuska ta siyasa. Ko da dai muna zargin waɗansu suna bin sanda aka yi zaɓe ba su yi ba da sauransu, amma fuskokinsu ba na siyasa ba ne. Kuma su ne suka san menene zai zama fitina. Su za su je su ɗauki mataki. Wannan mataki su shugabanni ne wanda fuskar su ta tsaro ce. Babu abin irin matakin da ba za su iya ɗauka wanda zai maganin abu. Kaga kai baka shiga a harkar siyasa, wanda daga ƙarshe dolen dole ne su samo amsa, ko da bakana ta baki ko da ɗaukar waɗansu matakai na hukuma, dole za a samu amsa. Amma kaga kai baka shiga kasa siyasa ciki ba. Saboda mu 'yan siyasa muna shiga cikin irin wannan harka, ba abin da zaka ji shine su suna ganin za su zo su cire ka, kai dan kai da kake harkar siyasa, kai kuma kana cewa an ka isa kai malam ka zo ka shiga siyasa, duk da kai din da ka shiga siyasa baka taba cin zaɓe ba.